بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Lahadi, wanda ya daidai da 26 kenan ko da bakwai, 27 ga watan uku, huɗu kai, shekara ta 2025. A daidai wannan lokaci mai albarka, akwai matsala da nake so zan warware ta a cikin ƙaramin lokaci insha Allahu ta'ala, bisa dubi da yadda wasu malamai suka juya magana wanda na yi dangane da bid'a da malamai 'yan duniya, malamai masu ci da addini suka mayar da shi addini, shine na ɗaurin aure a masallaci da kuma kallafa wa matasa masu tasowa kuɗi a yayin da suke so za a ɗaura aurensu a masallaci, akan sai ka je ka ba wa hukumar masallacin naira 10,000 ko 20,000 kafin a ɗaura maka aure. Sannan suke kafa dalili da cewa manzo Allah ya ce a ɗaura aure a masallaci. Ta ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah. A ina manzo Allah ya ce a ɗaura aure a masallaci? Za mu karanta hadisin, hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Sannan ni ina magana ne, ba wai ina magana akan ɗaurin aure a masallaci gaba ɗaya haramun ba ne. A'a, ina ƙalubalantan malamai 'yan duniya ne yadda suka mai da ɗaurin aure a masallaci suke so su sunnanta wa mutane. Suke so su sunnanta wa mutane, ya koma sana'a a wajensu. Kuma ina so ne matasa su gane, su waye a ilmance, babu inda manzon Allah ya ce auren aurenka sai an kai masallaci kafin tukuna aurenka yake ɗauruwa. Saboda haka bari mu yi jaular ilmiya akan matsalar. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Idan ka duba mawsu'atul fiqhiyya a mujalladi na 37 a shafi na 400, shafi na 214, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu yana fada, ya ce zahaba jamhur ahlil ilm, taron malamai gaba ɗaya kusan sun tafi ila anna aqdan nikahi fil masjidi, ɗaurin aure a masallaci mustahabbun, mustahabbi ne. Saboda haka ba muna magana akan aje a ɗaura aure a masallaci haramun ba ne, a'a, muna magana ne akan yadda malamai 'yan duniya, limamai 'yan ci da addini suka mayar da hakan ya zamo addini, suka mai da hakan suka sunnanta wa mutane, har malami yake naɗa kansa a matsayin waliyi a cikin anguwa na ango ko na amarya. Shine muke magana akan cewa a ina shari'a ta mai da shi haka. Bid'a ne wanda ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ɗage shi a cikin al'umma. Muna bayani ne ta ina matasanmu za su fahimta, su gane cewa auren da aka ɗaura a ƙofar gida da auren da aka kai masallaci duk ɗaya ne. Kuma idan da hali ka a ɗaura auren a ƙofar gidanku ba tare da an yi ma taron jama'a ba, wannan shi ya fi zama daidai. Babu inda shari'a ta ce ka tafi ka je wani masallaci na anguwanku ko na izala ko na ɗariƙa ko na fada ka kai aurenka can. Har idan ba a ɗaura maka aure a nan ba, ranka zai ɓaci, ka ɗau zafi. Muna magana ne akan mutane su waye, dan mutum bai je ɗaurin aurenka ba, taron ɗaurin aure baya cikin taron da manzo Allah ya ce wa iza da ka fa ajibhu, in aka kira ka ka amsa. A'a, babu inda manzo Allah ya faɗi wannan. Baya cikin taron ɗaurin aure cewa idan ka je taron ɗaurin aure ka sadar da zumunci, saboda taron bid'a ne. Wannan shine karatun da muke bukatan mutane su gane.
Saboda haka ni ba ina magana ba ne akan matsayin ɗaurin aure a masallaci ba, ina magana ne akan taron ɗaurin aure a masallaci bai da asali a shari'a. Kazalika a ɗauki aure a mai da shi dirshan a cikin masallaci, sai a masallaci da a ɗaura, waye ce haka? Waye ilmantar da haka? Waye koyar da haka? Amma bari ka ji hukuncin a shari'a. Idan ya zamana kuka wayar da kan mutane suka fahimci lallai ba addini ba ne ɗaura auren a cikin masallaci, suka fahimci wannan taron ɗaurin auren al'ada ne ba addini ba ne, in an yi ba a samun lada, shikenan, falillahi alhamdu, kun ci lafiya. Sai kun karantar da al'umma sun gane kuɗin da suke ɗauka su baku ba wai dan lada suke bayarwa ba, suna baku ne kawai. Amma babu inda shari'a ta ce kai limami ka zama wakili mai ɗaura auren mutane a cikin anguwa dan a dinga ɗaukan 5,000, 10,000 ana baka. Babu inda aka ce dan ba a kawo aure makwabcin masallaci bai kawo ɗaurin auren masallacin gidansa, masallacin da ke kusa da gidansa ba, kai limami ka fara masa gani gani. Wannan shine karatun da muke bukatan a gane. Bid'a ce wanda Ahlus sunna suka ɗauko ta suka saka a cikin sunna. Saboda haka ya ce li hadisin istadallu bihi, wai irin waɗannan malaman 'yan duniya suna kafa dalili da hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, sai dai sun kwana akan shirme saboda hadisi ne wanda yake da'ifi. Wani hadisi ne? Shine hadisin da Imamu Tirmidhi ya rawaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa a'alinu, wai suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'alinu hadha nikah, ku sanar da wannan auratayya, aure idan za ku yi, waj'aluhu fil masajidi, ku sanya aurayyakin ku a masallaci, wadribu alaihi biddufuf, ku du masa duka na dundufa, ku yi dukan dundufa a lokacin aure. Wannan hadisi Imam Tirmizi ya kawo shi hadisi na 1089, sai dai kash, hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya da'ifantar da shi. Imam Nasiruddin al-Albani ya gwada hadisi ne wanda yake da'ifi. Saboda haka ya ce haza hadisun da'ifun da'afahu Tirmidhi, hadisi ne wanda yake da'ifi wanda Imam Tirmidhi da Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Nasiruddin Albani duk sun ga hadisi ne wanda yake da'ifi. Saboda haka hadisin da malamai 'yan duniya suke kafa dalili da shi don su karɓi kuɗin al'umma a wajen ɗaurin aure, wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne na ƙarya. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yake faɗa wa ammal ma'ana, ya ce amma ta wajen ma'ana fa huwa qauluhum bi anna aqdan nikahi fil masjid baraka, maganan cewa idan an ɗaura aure a masallaci akwai albarka. Lakin yushkilu ala dhalika annahu law kana al-amru kadhalika la harasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala aqdin ankihati li nafsihi fil masjid. Yace wannan maganan ƙarya ne cewa idan an ɗaura aure a masallaci auren zai yi albarka. Wallahi babu inda manzo Allah ya faɗa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ce da a ce wannan tabbatacce ne, da manzon Allah ya kwadaitar da auratayyansa da na ƴaƴansa da na sahabbansa duka masallaci za a yi. Wala Harisa ala tabyini dhalika li ashabihi, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwadaitar da sahabbansa akan haka, amma babu. Saboda haka ɗaurin aure a masallaci a karɓi kuɗin matasa 10,000, 20,000 ya zame muku sana'a, ko kuma su kawo 5,000 kuɗin ɗaurin aure, su kawo 10,000 kuma wai da ku ba su certificate na ango da amarya. Wannan bid'a ne, ba addini ba ne. Saboda haka dole a gaya muku gaskiya, ku ji tsoron Allah kawai. Wannan bid'an da kuka kirkiro ta cikin addini ba ta da asali a shari'ar musulunci. Saboda haka matasa, nasihar mu gare ku shine in kuka tashi ɗaurin auren ku ba dole sai a masallaci ba. A faɗi aure guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗaura nashi ne a masallaci, a faɗa. Ko hadisi da ifi a kawo. A kawo auren Abubakar a masallaci aka yi, auren Umar a masallaci aka yi, auren Usman a masallaci aka yi, kuma akwai taro. Al'ada ne wannan, ba shi da asali a shari'ar musulunci. Wannan shine karantar wanda muke so ku gane. Saboda haka idan lalura ta saka an ɗauki aurenka an kai masallaci an ɗaura, ka gane dai ba addini ba ne. Wannan shine karantar wanda muke so ku gane. Ka fahimci ba addini ba ne, shikenan. Inda matsalan yake shine a ɗauka a matsayin addini, har limamin sai ka nema masa kuɗi, sai ka bashi 5,000, sai ka bashi 10,000, ya tashi ya je nemi sana'a. Abinda muke faɗa kenan. Limami a masallaci ya je nemi sana'a.
A ina a matsayinka na liman aka ce ka zamo waliyi na ango a angonku? A ina aka ce ka zamo waliyi na amarya a cikin anguwa dan kai liman ne? A ina aka faɗa ka? Kuma a ina aka ce idan za a ɗaura aure ba a kawo masallacinka ba ka shaida, sai ranka ya ɓaci ka fara gani gani wa mutane? Wannan fa illan yana nan a cikin malamanmu, wasu cikin ƴan izala, wasu cikin wato ainihin Ahlus sunna. Idan ba a kawo ɗaurin aure masallacinsa ba, ya ɗaura fuska wa makwabcinsa. Idan baka je ɗaurin auren mutum ba, ransa ya ɓaci. Idan aka ɗaura auren, aka ɗaura aure bai ganka wajen ɗaurin auren ba, ransa ya ɓaci. Idan ya kawo ɗaurin aure a masallaci aka ce ba za a ɗaura masa ba, sai ya tafi yana gunaguni. Saboda haka wannan abun muke so a yi faɗa da shi, a ganar da mutane asalin addini wanda yake tabbatacce akan sunna. Sunnan Annabi Muhammad ya yi auratayyansa. Wannan shine karantarwar mu. Kuma wallahi malaman da suke ƙoƙarin juya magana na sun gane me nake nufi. Kin gaskiya ne da kuma suna ganin hanyar abincin su dai toshi. Ku je ku nemi sana'a. Mu muna da sana'an yi, muna sai da gwanjo, muna sai da karafuna, muna sai da kawalin, muna sai da, muna harkoki, muna da makarantu da muke karantarwa. Saboda haka ku je ku nemi sana'an yi, abin da ya kamata ku yi kenan. Amma ba a zo ana magana ku ɗauko hadisin ƙarya ku zo ku kafa dalili da shi ba, cewa manzo Allah ya ce a daura aure a masallaci. A ina? A ina manzo Allah ya ce a daura aure a masallaci? Malamai yan duniya, a ina manzo Allah ya faɗa? Allah ya shiryar da wannan al'umma. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yake cewa wa alaihi fal azhar huna an yuqal, abin da yafi zama daidai shine ka ce anna in sha'a aqdu zawaj fil masjidi jaizun. Idan mutum ya so a daura masa aurensa a masallaci, falillahi alhamdu, bai ɗauka a matsayin addini ba, kuma bai ɗauki idan ba a kai masallacin ba wata matsala ne. Wai gari ake yi idan ma ba a daura aurenka a babban masallacin garinku ba, to auren bai yi armashi ba. Min haisul asl, ta fuskan asali. Yace to la siyama in kana fi ba'd al ahayini aw kana ab'ad lahum anil munkar. Yace idan ya kasance a wasu lokuta zaka ga an daura auren a masallaci, wani lokacin ba a daura a masallaci ba, wannan babu laifi akai. Mimma law aqada fi makanin akhar. Wa amma iltizamu zalika fi kulli aqdin aw itiqadin anna lahu fadlan khassan fa huwa bid'ah. Yace amma idan aka ɗauka dole idan da a yi aure a garin sai an kai babban babban masallacin garin, ko sai an kai babban masallacin izala na garin da a daura muku da ba ku certificate. Yace wallahi wannan idan mutane suka keɓance shi fa huwa bid'a, wannan bid'a ne, inji Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Gashi nan a cikin Al-Mawsu'at Al-Fiqhiyya. Yace yambagi tanbih alaiha, wannan dole ne a kwadaitar da mutane akai, kuma kwadaitarwar muka muku, kun mai da abin addini. Daurin aure a masallaci kuna so ku mai da shi addini, wai har certificate kuke bayarwa. Waye aike ku? Waye sa ku? Waye sa ku? A ina aka ce ku je ku daura har ku ba da certificate? A ina aka faɗa? A ina aka faɗa? So abin da nake faɗa shine duk wanda aka ɗauki ɗaurin aurensa aka kai masallaci ya san ba addini ba ne. Duk wanda aka ɗauki ɗaurin aurensa aka kai masallacin izala na anguwansu, ko masallacin izala na garinsu, ko masallacin Ahlus sunna na garinsu, ya san wannan ba addini ba ne, al'ada ne. Dan ba a ɗaura aurenka a masallaci baya ga da komi, dan manzon Allah bai aurata yansa a masallaci ba. Wannan shine hadisin da suke cewa kuma a ɗaura aure a masallaci, hadisi ne da'ifi. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan kenan. Saboda haka malamai yan duniya, ku je ku nemi sana'a, ku nemi sana'a. Ba wani abu na sama, ba wani dalili ta sama ko ta ƙasa da ta sa aka ce ɗaurin aure dole sai an zo an baka 5,000 ka ɗaura. Akwai wani bawan Allah da yake faɗan cewa akan maganan ɗaurin auren nan ba a ba da 5,000 liman ba, sai da aka zo aka dinga tataburza da limamin akan ya ɗaura auren, ya ce ba zai ɗaura ba a cikin masallaci ba. A ɗauki 5,000, wai ba a zo da 5,000 ɗinsa ba, an ba da sadaki, ga shaidu nan, amma wai liman wai ba zai ɗaura auren ba saboda 5,000 ɗinsa bai fito ba a cikin ɗaurin auren. Wannan fa shine bid'ar da ake ciki, kuma ku ce ba za a gaya muku gaskiya ba, ku ce ba za a gaya muku gaskiya ba. So saboda haka ku ji tsoron Allah kawai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, shine kawai gaskiyar magana. Ɗaurin aure a masallaci wanda da malamanmu wasu cikin Ahlus sunna da wasu malamai cikin na izala suka mai da shi addini, wallahi ba addini ba ne, bai da asali. Wannan shine gaskiyar magana. Kaji kenan. Yace wa nahyun nasi an fi'ilihi ala hazal wajh, ya ce ya kamata hana mutane akan wannan fuska idan suka nemi su mai da shi addini. Shine dalilin da yasa ne magana. Kaji kenan. Mu ba makon mu sai da zakara da ikon Allah. Wannan kenan.
Yace wa in kana athna'ul aqdi wujida ikhtilatun bayna ar-rijali wan nisa'i aw hasala isti'malu lil ma'azif sara aqduhu fil masjidi ashaddu hurmatin min aqdihi. Yace idan aka samu a masallacin an samu cakuɗe ne tsakanin maza da mata, kamar yadda wasu Yarbawa suke yin auren su, maza za su zo wajen, mata za su zo wajen, mai garaya zai zo wajen, a gefen masallaci mai garaya zai zo yana kaɗawa, mai guda zai zo yana yi, mai sarewa zai zo yana yi. Yace to wannan shine ashaddu hurmatin, shi yafi zama haramun ma mafi girma. Saboda haka cakuduwa da ake yan uwanmu Yarbawa da suke wajen ɗaurin auren su, maza da mata a masallaci a cakuɗa, wai ana ɗaurin aure, wannan bai da asali a addinin musulunci. Hausawa ɗaurin aure da ake a masallaci, a gefen masallaci mai ganga ya zo, mai sarewa ya zo, mai mandiri ya zo, a zo ana bugawa, wannan ma bai da asali a shari'ar musulunci, bid'a ne, kuma wannan shi fi zama ashaddul hurma. Manzo Allah ya ce sautani mal'unani, sauti guda biyu Allah ya tsine musu, daga ciki sai ce akwai sautu mizmarin inda ni'ima. Allah ya maka ni'ima, an daura aurenka, ka zo kana garaya, ka zo kana mene, ana buga ganga, ana sarewa. Wannan manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wannan ni'ima, wannan sautin Allah ya tsine mata. So saboda haka wannan bayi da asali a shari'ar musulunci. An ji wannan bayi da asali a shari'ar musulunci. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine malamai yan duniya ku nemi sana'a, ku nemi sana'a. Malam ya ce wa dalilu mashru'iyyati aqdun nikahi fil masjidi min haythu al-asl, ya ce dalilin da ake gani ne wanda yake tabbatacce na ɗaurin aure a masallaci ya tabbata, hadisul wahiba ne nafsuha, hadisin matan da ta zo ta tame ne ta ba da kyautan kanta wa manzon Allah, in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastakiha khalisatan laka min dunil mu'minin. To wannan matan lokacin da ta zo ta Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, haisu sabata annahu zawwajaha li ahadi ashabi fil masjid, sai aka samu manzo Allah ya aurar da ita ma ɗaya daga cikin sahabbansa a masallaci. Wala yuhfaz annahu karrara zalika fi aqdi ghairihi, ba a sake samun wani hadisi wanda yake tabbatacce ba wanda aka samu manzo Allah bayan auren wannan matan ya sake aurar da wani sahabi ya masa aure a cikin masallaci, ko shi manzo Allah ya daura aurensa a masallaci, ko Abubakar ya daura auren Abubakar a masallaci, ba samu ba. In kuma akwai, malamai yan duniya na kalubalance ku, ku kawo, ku kawo. Kaf malamai yan duniya na ƙasar nan masu ci da addini a cikin masallatayya, na kalubalance ku kaf ɗinku, ku kawo hadisin da manzon Allah ya ɗaura aurensa a masallaci, ko kuma ya ɗaura wa sahabinsa aure a cikin masallaci, in ban da wannan hadisin wahiba li nafsi hadin nan linnabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku kawo, ku kawo in akwai. Amma ku zo kuna zagi na, kuna cin mutunci na kan abin da kun san gaskiya ne, kun san gaskiya ne, kun san gaskiya ne. Ba abin da ke bata mana rai idan ya aka wayi gari malami ya ɓoye gaskiya ya zo yana zagin ka. Amma dama su jahilai gama gari na mutane, dama yanan su zagi dole su yi, tunda an riga an taɓa abin da suke aikatawa ne, an taɓa abin da suke aikatawa ne wanda ya kamata su gyara. Yawa. Amma kana malami ka riga ka san abin nan ga inda yake gaskiya ne, kuma ka san ana yi. Laysa al-khabaru kal mu'ayasha wa laysa al-khabaru kal mu'ayana. Kana kallo a masallacin angonku ana yi, kana kallo, ka sani sarai. Ta iya yiwa ka karɓi kuɗin kai ma ka ci kuɗin ɗaurin auren nan. Ta iya yiwa kun damfari mutane, kun ce za ku musu certificate, kun karɓi kuɗin su, wai da sunan ku musu certificate ɗin aure. Kun yi wannan, kun karɓi 20,000, kun karɓi 10,000, ci da addini, al'akalu bid-din wa al'akalu bi shafa'a, kun karɓa. To amma wannan kuma ka zo kana faɗa da abun bayan an faɗa, ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba? Me kuke nema a duniya? Wannan rayuwar duniyar duka nawa take? Kwana nawa ne duka? Allah madaukakin sarki idan Allah madaukakin sarkin ya so ɗaukar rayuwanka, kana wajen ɗaurin auren, wallahi ta'ala Allah zai karɓi rayuwarka. Kana aikata bid'a, kana aikata abin da bai tabbata a bakin manzon Allah ba, kana ba da kariya wa bid'a, kun koma tsantsagwaryen bid'a kuke cikin sa, kuma kuna ba shi kariya da hadisan ƙarya. To wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo ne, gaskiya ta zo. Ku kyala mutane su sarara, mutane su sarara, su karɓi gaskiya daga bakin inda gaskiyan take fitowa domin su yi aiki da ita. Yawa, ba ina nufin ɗaurin aure a masallaci gaba ɗaya haramun ba ne, a'a, kar a ɗauke shi a matsayin addini, kar a ɗauke shi a matsayin addini. Yawa, wasu daga cikin auratayyan da ƴan uwanmu suke yi, da ma mu kanmu muka yi a masallatayyan aka yi, amma ba mu ɗauke shi a matsayin addini ba. Wannan shine abin da muke so kowa ya gane.
Amma taron ɗaurin aure bai da asali a shari'a musulunci, bai da asali a shari'a musulunci. Ɗaurin aure kuma da wanda aka yi a masallaci da wanda ba a yi a masallaci ba duk ɗaya. Babu dalilin da zai sa limamin anguwanku ya ce a ɗauko auren anguwanku, auren makwabcinka, auren ƙanwansa, auren yassa, a ce dole sai a masallaci za a yi, saboda idan an yi a masallaci ya fi albarka. A ina ka gaya masa haka? A ina ka faɗa? A ina ka faɗa? To wannan shine karatun da muke yi, kuma karatun da muke so a gane kenan. Me neman gaskiya zai gane, me neman gaskiya zai gane. Wannan kenan. Allah ya ganar da mu. Abu na gaba da zan yi ishara kansa shine fatawar lajnatu da'ima. Lajnatu da'ima an tambaye su, aka ce arju min fadilatikum at-takarrum bi tawdihi hukm ash-shar'i fi iqamati aqd al-qirani fil masjid. Aka ce musu muna roƙon dan Allah ku yi mana bayani, ku fito mana da magana a fili na maganan ɗaurin auren wasu makusanta a masallaci, ma al-ilmi anna al-aqd sawfa yakunu maqrunan bil iltizami bit ta'alim al-islamiyya, da tare cewa wannan aure za a yi shi akan tsari da karantarwa na musulunci, wa hiya adamul ikhtilat bainar rijali wan nisa, a masallacin ba za a cakuɗa tsakanin maza da mata ba, au istihabil ma'azif, ko kuma a kawo raye da kaɗe-kaɗe a wajen ba. Fa ajabu, sai lajnatu da'ima suka amsa da cewa idza kana alwaqi'u ma zakara, idan ya zama daidai ne abin da ka faɗa haka zai faru a wajen ɗaurin auren nan, babu kiɗa, babu cakuɗuwa tsakanin maza da mata, fala ba'asa bi ijra'i aqdin nikahi fil masjid, babu laifi a je a ɗaura aure a masallaci, amma kar mutane a gaya musu a matsayin addini ne, ba addini ba ne. A Sheikh Abdulaziz bin Baz yake faɗa wannan a babin wato ainihin wannan da wannan fatawa din tare da shi aka bayar, Abdurrazzaq Al-Afifi, sannan Abdullahi bin Gadiyan, sannan kuma wato ainihin Abdullahi bin Qu'ud, dukkanin suna nan. Fatawa lajnatud da'ima mujalladi na 18 tambaya ta 110. Wasu ilu aka sake tambayan su, halil muwazaba ala aqdi uqudi zawaji fil masajidi yu'tabar min as-sunnati al-mustahabba am yu'tabar min al-bida'i? Shin muwazaban daurin auren kowa a ce a masallaci ne za a yi, shin wannan min as-sunnati, hal yu'tabar min as-sunnati al-mustahabba, yana cikin sunna wanda ake so, am yu'tabar min al-bida'i, ko kuma yana cikin bid'a? Shine tambayan da aka musu. Fa ajabu, sai suka amsa, al'amru fi ibrami akadin nikahi fil masajidi wa ghairiha, magana akan ɗaurin aure a masallaci da wani waje wasi'un shar'an, abu ne mai faɗi a shari'a. Walam yusbat fi ma na'lam dalilun yadullu ala anna iqa'aha fil masajidi khasatan sunna. Suka ce wallahi ba mu san wani dalili a cikin Qur'ani ko hadisi, wa'annan kicima kiciman malamai manya manya na duniya suka ce wallahi ba mu san wani dalili a cikin Qur'ani ko a hadisi wanda ke tabbatar da cewa ɗaurin aure a cikin masallaci kai tsaye a keɓance sunna ba ne. Faltizamu ibramiha fil masajidi bid'a. Saboda haka a keɓance aure a ce duk wani aure na anguwa, duk wani aure na danginku sai an kai masallaci, ya ce wallahi tallahi wannan bid'a ne, iltizamin sa bid'a ne. Kaji kenan, kaji kenan, bid'a ne. Wannan maganan fa gashi nan a cikin fatawa lajnatud da'ima, gashi nan a lajnatud da'ima. Ka duba lajnatud da'ima mujalladi na 18 shafi na 110 da shafi na 111, wallahi zaka samu wannan maganan na nan zube, na nan zube, batu na ilimi. Saboda haka daurin aure a masallaci ba shi da asali, ba shi da asali, al'ada ne, ba shi da asali. Luzumi aqdin nikahi fil masajid bid'a. Yawa, lizimtan duk wani daurin aure a gari sai an kai shi masallaci bid'a ne, bid'a ne. Taron daurin aure bid'a ne, ba sunna ba ne, bid'a ne, bai da asali. An fahimci wannan? Wannan karatun ne muke bukatan kowa ya gane wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa qalu, suka ce laysa minas sunnati aqdun nikahi bil masajid, baya cikin sunna daurin aure a cikin masallatayya. Wal mudawamati ala aqdin nikahi dakhil al masjid, mudawama lizimtan daurin aure ko da yaushe a cikin masallaci, wa atiqaduhu minas sunna, da kuma kudircewa daurin auren a cikin masallaci sunna ne, ya ce bid'atun minal bid'i, wannan bid'a ne daga cikin bid'o'i wanda malamai yan duniya, malamai yan ƙungiya yan duniya suka kirkire shi, suka saka a cikin addini. Lima sabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce saboda dalilin abin da ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kale ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya saka a cikin addinin nan wanda babu shi, manzo Allah ya ce an mayar masa. Saboda haka yana cikin abin da aka mayar muku, daurin aure a cikin masallatayya da kuka mai da shi sunna. Yawa, Suna da kuka mai da shi a cikin masallatayya, a sayo dabino a baku, waye ya sa ku? Ba addini ba ne. Yawa. Ɗaukan sifika a hura, wane ya samu aihuwan ya mace, Allah ya raya masa, waye ya faɗi haka? Manzo Allah yana sanarwa masallaci ne? Manzo Allah na sanarwa? Idan ka haɗu da mutum ka masa addu'a. Ba inda manzon Allah aka masa aihuwa ya zo masallaci ya zo ya sanar. In kuma akwai hadisin ku kawo, ku kawo malamai yan duniya, yan neman kuɗi, yan ci da addini, ku kawo. Shine ba wannan. Saboda haka ku bar addini ya sarara yadda yake. Mu abin da muke faɗa shine ku kyala addinin nan yadda yake, ku daina shigar masa da bakin abubuwa a cikinsa don ku ci abinci. Ku dai damuwan ku kawai hanyar cin abinci, ya da ku ci shinkafa, ya da ku ci abinci, shine matsalar ku. To ku je ku nemi sana'a, ku nemi sana'a. Yawa. Saboda haka ɗaukan sifika a masallaci, wane ya samu aihuwan karuwan ya mace, ga dabino ya bayar a ɗan raba, Allah ya raya ta akan addini, waye ya saka? Bid'a ne. Idan ya haɗu da kai aka masa aihuwa, in ka haɗu da mutum ka masa addu'a. Lokacin da ya gaya maka an mun aihuwa, sai ka ce to barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa hasanta rizqaha wa birraha, ko wa hasanta rizqahu wa birrahu idan namiji ne. Shikenan abin da manzo Allah ya saka ka faɗa kenan. Kai masa addu'a da Allah ya raye ɗansa akan addini. Shikenan. Amma ba ce ka ɗauki sifikan masallaci ka fara cerere ba, ya samu aihuwan ya mace, ya samu aihuwan ɗa namiji,
saboda haka ga dabino nan yanzu da a raba.
Eh, ku yanci da addini, to ku ji tsoron Allah. A suna ba ku da dalili, a aure ba ku da dalili. Wa'annan abubuwan bid'o'i ne, ku ce da su a cikin addinin musulunci bid'a ne, ba su da asali. Yawa, wannan kenan. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan abun da mutane suke yin sa na abin da ya shafi ɗaurin aure a masallaci bayi da asali, bayi da asali a shari'ar musulunci. To ina mafita? Mafitan guda ɗaya ne, shine matasa, idan kuka tashi ɗaurin aurenku, ku fahimta da ɗaurin auren da limamin anguwanku ya ɗaura a ƙofar gidanku ko a falon gidanku, da ɗaurin auren da aka kai masallacin izala na garinku ko masallacin fada na garinku aka ɗaura, duka sunan wannan ɗaurin auren duk ɗaya. Babu bambanci a shari'ar musulunci tsakanin ɗaurin auren da aka ɗaura a fada da ɗaurin auren da aka ɗaura a ƙofar gida. Shi kuma taron ɗaurin aure bid'a ne, ba addini ba ne, al'ada ne. An gane wannan? Matasa ku gane, idan kuka tashi ɗaurin auren ku da ku da sauran da tsofinmu da kowa, sawa'un ɗaurin auren na bazaura ne ko na budurwa, dan ba a je ɗaurin auren ka ba, ka daina ɗaukan mutum da gaba. Baya cikin kira da aka ce mutum ya amsa taron ɗaurin auren ka. In ya ga dama ya je, in ya ga dama kar ya je, ba addini ba ne. Idan ka zo da niyyar ɗaurin aure sai aka ce ka kai ɗaurin aure masallacin angonku, suka ce su ba za su ɗaura aure a masallacin ba, to kar ka ji haushi, kar ka ji haushi, kada ranka ya ɓaci. Ɗaurin aure a masallaci da ɗaurin aure a filin ƙwallo da ɗaurin aure a filin primary da ɗaurin aure a ƙofar falon gidanku da ɗaurin aure a ƙofar gidanku, duka sunan su aure kuma sun yi. Kuma babu bambanci da wani maganan albarka da auren da aka ɗaura a masallaci da auren da aka ɗaura a filin ƙwallo da auren da aka ɗaura a ƙofar gidanku da auren da aka ɗaura a tsakiyar kasuwa, duka sunan su aure. Ba wani maganan wanda ya fi wani albarka, duka sunan su aure ne, duk sunan su aure. An ji wannan? Wannan shine. Saboda haka mu muna magana ne akan cewa idan aka tashi aka ɗaura aure a masallaci to babu laifi, amma kar a ɗauke shi a matsayin addini. Kar a ɗauke shi a matsayin addini. Kar a ɗauke shi a matsayin addini. Mu ma aure mu, ni ma aure na ɗaura a masallaci, amma wallahi ban ɗauke shi a matsayin addini ba. Kuma ni ban taɓa zuwa wani dan mutum bai je ɗaurin aure na ban zuwa na ɓaci ba. Yawa, dan ban ganka wajen ɗaurin aure na ba, ko da wasa. Yawa, ko da wasa. So saboda haka ɗaurin aure a masallaci ba laifi a kansa, amma ya kamata ku sani a lizimci ɗaurin aure a ce sai an kai masallaci ko sai limamin masallacin na nan a ware masa kuɗinsa don a bashi kuɗin shiga, wannan to wannan kuma bai da asali a shari'a musulunci, bid'a ne wannan. Ku lizimta ku ce sai kun kai masallacin auren yayi albarka, wannan bid'a ne. Wannan bid'a ne, bai da asali a shari'ar musulunci. Saboda haka ya ƴan uwa ku fahimci gaskiya, ku fahimci gaskiya, ku fahimci gaskiya, ku ɗaura gaskiya akan babin da ya dace, ku ɗaura gaskiya akan babin da ya dace. Saboda haka wanda yake neman gaskiya ya gane, ya gane. Mai neman gaskiya domin ya gane, ya gane. Mai neman kuma ya dulmiya mutane, Allah ya mana maganinsa.
Yawa, saboda haka kira na ga limamai, ku nemi sana'an yi. Babu dalilin da zai sa ka zo kaka ce sai an ɗauki 5,000 an baka saboda za ka ɗaura aure. Babu dalilin gaba da makwabcin masallaci saboda bai ɗauki ɗaurin auren yarsa ya ɗaura a hannunka ba. Babu wannan dalilin. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mai neman ganewa Allah ya fahimtar da shi, wanda suke so su lumiyar da al'umma Allah ya mana maganin su. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.